Wannan rashin lafiya kagaggiyar rashin lafiya sai a ƙofar ɗakin ta ta fa. Gashi nan da kibar ta, ki ɗauko hoton ta sanda ta fara aikin Arewa 24 zuwa yanzu. Ki auna da na yanzu ki ga shin ci gaba ta samu ko ci baya. Ni na ɗauke ta na kai ta gurin Sa'afa Kallahu na yi mata rijistar fim a lokacin. To ya kamata a ce ni ne wanda za ta fara tuntuɓa in ma da gaske ne. Da take magana ba ta ciyar da 'ya'yanta, 'ya'yanta samari ne, guda ɗaya yana da kawosh da yake wankin mota, ba zai ba ta abinci ta ci ba. Sunana Hamisu Muhammad Musu, amma a Kannywood ana kira na da Baban Musu ko kuma su ce Hamisu Musu. Na farko ni producer ne kuma darakta ne, ni mai bada umarni, sannan fitacce ne ni a ɓangaren tace hoto mai motsi da magana, wato editing kenan. Sannan ni ne mai kamfanin Albarka Multimedia, kamfanin da ya shafa sama da shekara 15 yana aikin sarrafa hoto na fina-finai da waƙoƙin Hausa a Kannywood. To kin san mu 'yan fim wani lokacin da kankin kanmu mukan yi wani tunani da yake zuwa mana ƙwaƙwalwa, bari mu shirya fim. Ni na kalli abin ne a matsayin fim kawai, ta shirya yar drama ta ne ko kuma tana neman trending ko wani abu. Amma duk abin da ta faɗa gaskiya ni a iya sani na ba gaskiya ba ne. Kuma abin da ta yi ba daidai ba ne ba. Yauwa, ba gaskiya ba ne abin da ta faɗa.
Kusan za a iya cewa jaruma ce da ta shafe tsawon lokaci tana ba da gudunmawa, fitowa a matsayin uwa da sauransu. Anya za ta yi waɗannan kalamai ba tare da hujja ba?
Tsawon lokacin da ta ɗauka ba ta kai su Mama Hajja ba. Shekara nawa akalla kike tunanin ta yi?
Amma batu take na rashin lafiya, kuma ire-iren waɗannan zarge-zarge da yawa daga jarumai akan gani a baya ko kafin rasuwarsu sun yi irin wannan zargi. Me yasa ake samun ire-iren wannan zargi a masana'antar?
Ba zargi ba ne ba, ba kuma za a ce ni a ɓangaren ita nata rashin lafiyar zan yi magana. Allah ya ji malam na ta'ala, kafin ya rasu kowa ya gan shi a asibiti. Kowa ya ga takardun asibitinsa, wasu ma sun yi takanarsa Kano zuwa jihar Yobe. Wasu sun yi takanarsa Kano zuwa garin Maiduguri inda aka kwantar da shi a asibiti. Sun je sun duba lafiyarsa, sun yi wannan, amma ba ita kaɗai rana ɗaya ta ce wai ta tuntuɓi ma 'yan fim wai akan a taimaka mata ba ta da lafiya ba, kawai ta je ƙofar ɗakin ta ta zauna. Tsakaninki da Allah, idan har kin san fuskar wannan matar daga lokacin da ta fara fim zuwa yanzu, fuskar ta ci gaba ta samu ko ci baya? Bari in gaya miki abin da baki sani ba. Ni ne na fara kawo wannan matar fim, kuma ni ne na mata rijista. Kamfani na Albarka Multimedia har yanzu bai yi shekara 20 ba. Daneji Studio kowa ya sani shi ya haifi kamfani na. Shi kansa kamfanin Daneji Studio bai yi shekara 20 ba. An buɗe kamfanin Daneji Studio a 2008.
Amma ta yi ikirarin cewa dukkan wanda take aiki da shi ya san da waɗannan cututtuka da kuma shafa tana fama
wanda take aiki da shi ya kamata ya zama da bayana ne a bayana ya, saboda ni na ɗauke ta na kai ta gurin Sa'afa Kallahu na yi mata rijistar fim a lokacin. To ya kamata a ce ni ne wanda za ta fara tuntuɓa in ma da gaske ne. Idan har ta tuntuɓa ɗin, kamar na ji ana cewa kamar ta yi mai shirin ɗin Ali Nuhu akan bai taimake ta ba. Ali Nuhu mai isa zai taimake ta? Inda rashin lafiyar gaskiya ne, wallahi na tabbata wannan mutumin ko a postin ya gani ba tare da kowa ya sani ba sai ya taimake ta. Ba wai kariya nake ba shi ba ko dan yana da wani matsayi ko dan yana da girma. Shi kansa ya sani duk inda ya bai daidai ba zan ce gaskiya guri kaza ba daidai ba ne ba. Amma ta zo tana cewa wai Ali Nuhu ma ya ƙi ya taimake ta, ta tuntuɓi mutane. Babu wani ɗan fim da ta taimaka. Idan kuma akwai wanda ta tuntuɓa akan cewa ya zo ya taimake ta, ai duniya tana gani a jaridance, shi ma ya zo ya karyata ya ce ai ta tuntuɓe shi, ga kuma lokacin da aka tuntuɓe shi din. Wannan kagaggen abu ne ko dan a zagi yan fim ko kuma neman kuɗin ta kawai ta shirya.
Zuwa yanzu ta fito ta ce an fara yi mata barazana za a kama ta. Kuna da wani masaniya kan wannan barazanar daga fara wannan bidiyo nata, tunda kun ce kun gamsu
To ai wannan ma maganar da sai ta kan cewa ana mata barazana, wannan ma ba gaskiya ba ne. Ina ruwan dan Kannywood da ita dan ta zo ta yi wannan? Kawai dai ni abin da bacin rai wallahi. Yanzu ma za ki ga cikin fushi nake magana. Babban ma dalilin da yasa dole in yi fushi shine wannan matar da kanta ta taɓa kira na ta ce in kira Hadiza Gabon na yi mata godiya saboda ta taimake ta. Hadiza Gabon ta ba ta buhun shinkafa da katan ɗin taliya, in kirawo ta in yi mata godiya. To kin ga batun cewa 'yan fim ba su taɓa taimakon ta ba, wannan ba gaskiya ba ne ba.
Amma tun da kusan ta hannunka ta shigo wannan harka har zuwa yanzu, kuma ka yi tabbatar da cewa kai baka da wata masaniya game da makoman lafiyarta ko wata matsala da take fuskanta.
Masaniyar da abin da na sani
kawai. Wannan zargin ba zai samu gurbin zama a zukatan jama'a cewa kuna watsi da Ku ba bayan kun ci moriyar su?
Wani irin zargi?
Ba ai ba watsi ba ne da jarumai ko kuma wasa da dama ko kuma wani abu. Ba shi ba ne ba, kin zo kin yi aiki an biya ki. A bidiyon ma na ji inda take cewa 5,000, 10,000 ake bata. Ni na kai ta aikin da aka bata ₦60,000. Wannan rashin lafiya kagaggiyar rashin lafiya sai a ƙofar ɗakin ta ta fa. Gashi nan da kibarta, ki ɗauko hoton ta sanda ta fara aikin Arewa 24 zuwa yanzu. Ki auna da na yanzu ki ga shin ci gaba ta samu ko ci baya. Da take magana ba ta ciyar da 'ya'yanta. 'Ya'yanta samari ne, guda ɗaya yana da kawash da yake wankin mota. Ba zai bata abinci ta ci ba. Guda ɗaya yana aikin mashin. Akwai yarta da yanzu take da shagon Islamic chemist. Kin fahimce ni, ba fata rasa yadda za ta yi ba. Kawai ta zo ta ɗauko wani mutum wanda ko da shaida za a yi a kotu ma ba lallai a karɓi shaidarsa ba. Ta zo sun shirya makon ɗinsu tana so ta yi yankan wuta. Wannan abun kawai shine ni abin da zan iya cewa. Sannan kuma wai zargin ana mata barazana, waye zai mata barazana? Waye zai mata barazana? Ina ruwan wani da ita? Ni yanzu ba ina jihar Adamawa ba, ina sabgata ta entertainment kuma harkar nema na fito.
To ko akwai wani yunkuri na ɗaukar mataki da za ku yi a kan ta, tun da cewa tana cikin mambobi na ƙungiyar ku?
Yawa, ni gaskiya ba na ƙungiya, kawai dai na san a masana'antar nake, amma ba na ƙarƙashin wata ƙungiya da za a ce shugabanci ko kuma a ce Arewa Film Makers ko Mofon. Allah ya sani ni bana cikin wata ƙungiya. Babban ƙungiya ta shine kamfani na. To amma tunda ina cikin masana'antar kuma na san ga abin da ya faru ba gaskiya ba ne ba, kin ga dole in gaya wa duniya ba gaskiya ba ne ba. Kuma duk wani ɗan fim idan zaki kira ki tambaye shi zai gaya miki waye ni, sannan kuma ya san alakan mu da ita. Duk wani wanda ya sa ta a fim bayana yake.
Amma yanzu me zai hana ku bincika ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne don gano gaskiyar al'amari?
Ai idan ta saman ƙasa ne zan bincika, zan tabbatar da lafiyar ta kalau. Ina takardun asibitin? Me isa bata kafe ba? Me isa ya zo ya same ta a gida? Me isa idan ba ta da lafiyar sanda take neman a taimake ta ta shiga fim ba ta hannun mu ta zo ba? Me isa da ta samu matsala bata tuntuɓe mu ba? Kin gane me nake nufi? Me isa duk nasarorin da ta samu bata faɗa ba? An yi harkokin siyasa da wannan matar. Duk wani benefit da jarumai suke samu, wallahi ni shaida ne matan nan ta samu.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.